So nake in baka haƙuri akan abin da na aikata. Don girman Allah ka yi haƙuri. Na san ban kyauta ba, ka yi haƙuri.
To, gaskiya dai Humair, ni dole aka yi ma. Na so in ƙyale ki ki je ki zauna a gidanku har sai lokacin da na gama shan maganin psychiatric na samu sauƙi, sai ki dawo gida abinki.
Kaina ne kulle, ba za ka gane ba, in irin mutum ya rufe komai ma zai iya aikatawa. Gaba ɗaya kaina ne kulle, amma na yi nadama wannan kalmar. Don Allah ka yi haƙuri. Kuma na sai in na ci ta baka haƙuri ka haƙura. Amma yanzu nake ka yi haƙuri, haƙurin daga ni Humaira, a matsayina na ni Humaira nake baka haƙurin. Don girman Allah ka yi haƙuri, komai ya wuce.
To, ba matsala, amma dai ban ji daɗinsa ba. A ce kawai ina tare da ke, ke da zaki min shaida mai kyau. Kawai sai ki je ki riga cewa wai haka haka nake. Wai abin takaicin ma, na je wajen yarinyar nan ina shafa hanci, wai sai ce min ta yi, "Ina nan kana taɓa hancinka?" Na ce mata sanyi ne ba.
Kai jama'a, ni da kin gaya mun ma za ki zo, ko da ca zan ki samu POS ki saka mun kuɗin nan, saboda cash ɗin sun mun yawa a hannuna. Kuma kin san mai gidan nan da ya ga kuɗi zai fara, "Umar masoyiya dan kawo," saboda wai ai shi ya dinga bani kuɗi sanda nake zuwa barka. So yanzu duk kuɗin da aka bar shi ma sai ya da aljunsa, har wanda fa abokansa suka bani.
To ki kama nan maida sa biyu.
A ke ma ban yarda da ke ba a yanzu. Harkar kuɗi ai ta ƙirga kin bani masoyiya, ai sun shigo kenan, ke ma ban yarda da ke
To ai shike. Ni dai yanzu na samu tashi tafi.
Allah ya saka da ai irin ku ake so.
Malam
La ilaha illallah, Allah ya saka ni.
Allah sarki dan Allah ya kawo min nawa haka.
Da yayi goshi. Ya Allah.
To, Zan zo.
Amin. Amin ya Allah, na gode sosai.
Maganan wankan nan.
Ba za ni ba fa.
A yi haƙuri.
Ke kin gama ai. Zance dai ya kare ta so raka ki ko?
A'a, ki zaman ki, kin san masu jego, a'a, zaman ki.
Allah?
Ni na yi nan. Sai an To ina bye.
Godiya nake yi. Miji ko idan har mace za ta riƙe uwar miji, to ba ta da buƙatar wani boka, malami, rigima, tashin hankali, duk babu. Duk dai dan halaka yana jin maganar mahaifiyarsa. To kina riƙe mahaifiyarsa kin riƙe shi, zance ya ƙare. Ba yanzu gashi abin da ne na ga amfanin abin da ne ba. Ai na ga guri, ina gaya miki, na ga guri, abin da zan ƙara yi kenan.
Sweetheart, ba ka sona, ba kuma ka ƙaunata.
Wai me ke damin ki ne? Me ke damin ki? Idan za a yi wannan maganan, ba cikin kwanciyar hankali ake irin wannan maganan ba? Why are you shouting?
Idan har kana sona kana ƙaunata, ya kamata ka yanta ni. Ya kamata ka yanta ni ka mai da ni mace mai daraja. Ya kamata ka aure ni. Sweetheart, babu irin ɗabi'una da halayya na da baka sani ba. Mun daɗe muna rayuwa da kai. Idan ina da wani mugun hali ka sani, idan ina da hali mai kyau ka sani, me yasa ba za ka iya aure na kai rayuwa da ni a matsayin matar ka ta sunna ba?
Ba ni ba cewa na yi ba zan aure ki ba. It's as simple as ABCD. Mu bari lokaci ya yi sai mu yi auren nan. Why? Me wani, what's so big deal about it?
Har yanzu akan yaudara kake. Har yanzu akan yaudara kake, har yanzu kalamanka ne.
Na dai riga na ga abin da na gani. Kuma menene wannan daga bayan? Sannan ka ce min duk abin da na gani a cikin wayarka gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. To ka je ta baka abinci. Ba zan girka ba. Allah ba zan dafa ba.
Masoyiya, masoyiya, abin nan fa da kike yi neman rigima ne. Ni ban sa ki ɗaukan mun waya ki duba min ba. Wayan nan sirri na ne. Ni aka ce in bincike ki, ke baki da ikon ki ɗauki waya na ki bincike ni. Kuma ko ni ai ba komai aka ce in bincike ki akai ba. Eh, ba komai aka ce in bincike ki in ce lallai sai na bi diga digan abinki ba, bi nake yi. Ko kin ga ina ɗauka wayan ki in bincike ki? Dan me yasa zaki riga ɗaukan mun waya ki riga shiga inda bai dace ba kina duba mun? Na sa password a wayana ba dan ina tsoron ki ba, saboda maslaha da kuma ganin darajar kar ki ga wani abin da ba kya so. Kika je kika saci password ɗina, kika buɗe wayana ba da sani na ba kika duba. Yanzu kuma kina blaming ɗina laifin da ke kika yi. Application namu na Billnet Data App, za ku samu data ce mai rahusa da sauƙi. Muna da wato kamar bundle irin su Smile Bundle, Alpha Top Up. Haka a raguwar services ɗinmu da muke yi, akwai airtime top up, akwai electricity bill, akwai cable subscription. Wato cable subscription ya hada da DSTV, GoTV, StarTime da Showmax. Masu harkar siyan data.
Don girman Allah ka yi haƙuri. Na san ban kyauta ba, ka yi haƙuri.
To, gaskiya dai Humair, ni dole aka yi ma. Na so in ƙyale ki ki je ki zauna a gidanku har sai lokacin da na gama shan maganin psychiatric na samu sauƙi, sai ki dawo gida abinki.
Kaina ne kulle ya ba za ka gane ba in irin mutum ya rufe komai ma zai iya aikatawa. Gaba ɗaya kaina ne ya kulle, amma na yi nadama wannan kalmar. Dan Allah ka yi haƙuri. Kuma na sai in na ci ta baka haƙuri, ka haƙura. Amma yanzu nake ka yi haƙuri, haƙurin daga ni Humaira, a matsayina na ni Humaira nake baka haƙurin. Dan girman Allah ka yi haƙuri, komai ya wuce.
To, ba matsala, amma dai ban ji daɗinsa ba. A ce kawai ina tare da ke, ke da zaki min shaida mai kyau. Kawai sai ki je ki riga cewa wai haka haka nake. Wai abin takaicin ma, na je wajen yarinyar nan ina shafa hanci, wai sai ce min ta yi, ina nan kana taɓa hancinka? Na ce mata sanyi ne bani so, ashe kallon mahaukaci kawai take yi min.
Ka san me nake magana akai?
Ta ya zan san me ke magana akai bayan ni ba Allah wannan ba ne, ban san gaibu ba.
Batun aurenka da Hanan.
Eh? A ina kika samu wannan hoton kuma? Eh? Kinga. Masoyiya, akwai yadda zan yi in miki bayani.
Kar ka mun wata magana. Kar ka mun wata magana.
Kinga.
Kar ka mun wata magana. Magana ɗaya za mu yi ni da kai. Menene maslaha akan wannan kes ɗin? Ba zan ɗauka ba. Ba zan ɗau wannan cin mutuncin ba yaya. Wannan wulaƙanta na kake shirin yi. Ba na layi da ilaihi raji'un.
Ki daina kukan nan dan Allah, ki tsaya. Wallahi in ne miki jawabi wataƙila ki fahimci jawabin.
Za mu yi bikin gidan ƙanwar yayan mamana. Zan je siyan jaka da takalmi.
Ai, kin faɗa min. Ai ƙauna, abin da isa ban baki amsar fita ko rashin fita ba. Maganar gaskiya, ni ba na son ki riga fita ke kaɗai in bani nan. Wallahi ba na so. Kin ga ke ƙaramin jiki gare ki. Yaran nan marasa kunya sai su riga tunanin ke budurwa ce har yanzu. Kin ga last time haka kika ce min kin fita da mota, tun daga inda kika tafi kika dawo wani ya riga binki. Sai da na sa mai gadi ya kusan yi masa duka. Shi yasa in bani nan ni na fi son ki zaman ki a gida wallahi.
Yanzu duk wani ƙaton mayafin da nake sanyawa in zan fita.
Shi yasa ban so miƙo min jakan. Ai shi isa kike gani ni wallahi tallahi ba na so wallahi. Kin ga haka kwanakin baya da kika fita, wani ma ya ƙara biyo ki a Daidaita Sahu. Saboda haka ba babban mayafi ne yanzu yake sa mutane su tara mace a bakin layi a titi ba. Da sun ganta Allah ya ƙera ta.
Hani kina ta kuka kuka kuka. Menene ne?
Inna, magana auren nan ce fa ta yaya. Ba ƙaramin cimin mutunci yaye ba yarinyar nan, wallahi tamkar kanwa take a gurina. Na ɗauko ta na ajiye ta a shagona. Kina ganin komai kamar yar uwa na ɗauki yarinyar nan wai, amma ya ce ita zai aura. Wallahi ba na jin zan iya ɗaukan wannan hukuncin da yaya ya ɗauka.
Umaira, tun farko ya kamata a ce kin kira ni kin sanar da ni wannan abu. Ba yanzu da lokaci ya ƙure ba. Da lokacin da abin nan yake faruwa sai ki kirawo ni daga farko farko ki ce mai inna ga abin da yake faruwa. Wallahi ba zan bari ba, zan hana sili. Ai ko a lahira wana cin albarkacin wani. Kuma kunya marin da ai ana barin halar da kunya. To ban da labari, ban sani ba. Sai ta kika bari abu ya riga ya
Wannan ɗan ƙaramin.
Bolt fa zan yi kuma daga ƙofar gidan nan sai shagona fa.
Shi Bolt, mai Bolt ɗin muharramin ki ne in ya ganki a irin wannan mayafin?
A'a.
Ko ku ke baki san yanzu ke property wani ba ne? Property na ce, haramun ne ki fita wani ya kalli tsirecin ki, ko budurwa ba a yi ta riga bubbuɗe jikinta haka ba, bare matar aure. Me yasa ba ku gane wai akwai haƙoƙi a rataye a wuyan ku da Allah zai kama ku ya kona ne? Dole dole ku mata ba za ku tafi wuta ku kaɗai ba, sai kun jawo wani kun haɗa da shi kun kai shi wuta. Wai ke dan Allah dan Annabi, yaushe za ki fahimci a gidan nan mu biyu muke rayuwa? In za ki abu ki riga tambaya na shawara, ba ki riga making decision a duk sanda kika ga dama saboda san zuciyarki da buƙatar ki ba. Ya za a yi yarinyar nan tana yi min wasu ɗan abubuwa ɗaya biyu da in ba ki nan na riga na saba ita take yi min. Yanzu haka kurum saboda kishin nan da nake ta faɗa miki ki janye shi, kin aiki yarinya kin mai da ita boys quarters. Mace ki mai da ita boys quarters ta je ta ringa kwana a gurin. Wannan wani irin rayuwa ne?
Yar aiki na ce fa. Yaya kake ta magana kamar an maka wani laifi? Yar aiki na ce. Ban da buƙatar in zauna da ita a cikin gida, na maida ta boys quarters, to menene a ciki?
Da Allah look.
A'a.
Ni ba zan yarda da wannan abun ba. Ba zan yarda da mu muna cikin wannan apartment ɗin mu bari yarinyar mutane ita kadai a boys quarters tana mace ta zauna ba. In kanwar ki ce ko kanwata ce, ba zai yiwu in bar ta ce ta zauna ita kadai a boys quarters ba. Saboda haka ki je ki ce mata ta dawo ta zauna a apartment ɗin nan. Na faɗa miki.
Tana ya macen aka yi mata aure ba za ta zauna ba?
Ina mijinki. If you respect me saboda Allah, yanzu irin sensitive decision ɗin da za ki ɗauka akan yarinyar nan ki ce ta tafi boys quarters tana mace, Ba za ta zauna a guest room na cikin apartment nan ba, sai an tura ta boys quarters da je ta zauna. Yanzu haka kurun wani duro ya je cutar da ita ba da daddare. Mun kulle kanmu a nan a daidai ne?